Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Har kullum wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu shiri ne wanda ke ƙoƙarin amsa tambayoyin da kuke turo mana, ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari ta shafin mu na zumunta, domin ba ku cikakkiyar amsa da kuma duba na tsanaki a irin ƙorafin da ake turo mana da shi. Yau mun samu tambayoyi da yawa, amma zan fara tambayar da muka samu daga bakin Fatima Usman Muhammad.
Ita kuwa Fatima Usman Muhammad cewa ta, "Salam Arewa 24, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Me yasa ba ku saka mana waƙoƙin sauran mawaƙa kamar su Umar M. Sharif, Nazifi Asnanic, Murja Baba da dai sauransu, sai dai kawai ku yi ta saka mana waƙar Asma'u Sadiq?"
Assalamu alaikum Malama Fatima Muhammad, kamar yadda kika yi tambayar ki ko tsokacinki akan waƙoƙin da muke sakawa, kina magana da ba a sa waƙoƙin wasu mutane da kika kama sunansu. To babu shakka inda kina kallon mu sosai zaki ga muna saka waƙoƙin Fati Niger, muna saka waƙoƙin Mai Asayyaro, muna kuma saka waƙoƙi na wasu daban-daban bayan ita Asma'u da kika gani kike magana a kanta. To babu shakka ba za mu ga baikin abin da kika faɗa ba, saboda zai iya yiwuwa baki san yaya ake kawo wannan waƙoƙin ba. To maganar dai shine ba mu samu waƙoƙin nasu ba, ko in ce ba su kawo ba, dan duk wanda ke ga mun sa waƙarsa shine ya kawo waƙarsa da kansa, ba zuwa muke kasuwa mu siya ba mu saka, sai da izinin su. Babu shakka ba su kawo mana ba, amma idan sun kawo, duk da kin yi kira yanzu kuma sun ji sun gani, to za su kawo, na sani babu shakka.
Shi kuwa Bashir Ahmad cewa ya mamaki na da wannan tashar inda ta yi saurin karɓuwa ga mutane, kuma ban yi zaton irin wannan lokacin za a samu tasha mai inganci da kyawawan shirye-shirye, duba da irin tashoshin da muke da su marasa ƙayatarwa.
To, assalamu alaikum Malam Bashir Ahmad, mun ji daɗi da wannan yabo da kai mana, kuma mun gode, da fatan kuma za a ci gaba da kallon mu. Abin da ya sa wannan tasha ta zama haka, tabbas akwai dalilai kamar haka. Misali, duk wani ma'aikaci da kaga an ɗauka a Arewa 24, wato ƙwararre ne na farko kenan. To bayan ƙwarewa da yake da ita, akwai kuma wato sanin makamar aiki da aka sake nuna waɗannan ƙwararrun ma'aikata don su ƙara inganta aikinsu ta yadda zai samu karɓuwa a wajen ku ko masu kallon mu. Bayan wannan akwai ingantattun kayan aiki da ake amfani da su na zamani waɗanda aka kawo wannan gida, wanda suke kawo muku wannan ingantattun shirye-shirye. Sannan kuma ku masu kallo da kuke kallo kuke nuna mana irin in akwai wasu kurakurai da muke yi, ku riƙa nuna mana domin gyarawa, sannan kuma sake bayyana mana irin abubuwan da kuke buƙata don mu samo muku waɗannan shirye-shirye da zai ƙayatar da ku. Shine sirrin abin da ya sa muka samu wannan ɗaukaka. Da fatan za ku ci gaba da kallon mu, kuma za ku ci gaba da aiko mana dukkanin wasu abubuwa da kuke ganin cewa zai ƙara inganta wannan tasha domin tamu ce gaba ɗaya mu da ku. Wassalamu alaikum, mun gode.
Shi kuwa Amanci Abubakar Zubairu cewa yayi, "Salam, barkamu da warhaka. Arewa, muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan Allah ya ɗaukaka mu baki ɗaya, amin. Bayan haka tambaya ta a nan ita ce, na ji Nomis G yana cewa zafafan waƙoƙi guda 10, amma kuma ba ku sa masu daɗi kamar waƙoƙin Nomis G, Nura M Imam, Na Gudu da dai sauransu."
A to, salamu alaikum, na ji tambayar ka Amanci Abubakar Zubairu, kake cewa wai ana cewa zafafa 10, kuma me yasa ba a saka muku irin zafafa kamar irin su waƙoƙin Nomis G da kuma Nura M Inuwa? To gaskiya Amanci Abubakar Zubairu, zan ce kamar baka kallon Zafafa 10, don bana jin sati zai zo ya wuce ba ga waƙar Nomis G guda ɗaya a cikin Zafafa ba. Kuma na biyu a nan da zan maka magana shine zan ce a Nura M Inuwa waƙoƙin nanaye ne, ba waƙoƙin hip hop ba ne. Kuma da a ce ma a nanayen ma da yake yi ya kawo mana bidiyo irin wanda zai yi kamar irin wanda 'yan hip hop suke ya kawo mana da kansa, a daidai muke mu ma da mu saka ta a cikin waɗannan zafafan dai guda 10. Saboda haka Amanci a Abubakar Zubairu, Mun gode ma da kake bawa Arewa 24 lokacinka har kake kallo. Kuma in ka tana faɗa ma ina cewa ba mu da lokacin ɓata lokaci, amma kana ɓata lokacinka ka bawa Arewa 24 ka kalli shirin Zafafa Goma. So muna godiya, muna godiya. Allah bar zumunci, kuma a ci gaba da kallon Arewa 24.
Shi ko Hussein Baban Rafa Maira cewa ya a gaskiya Arewa 24 kun nuna mana cewa kuna kishin harshen Hausa. In ban da ku da nan gaba kaɗan harshen Hausar ma sai an manta da shi. Mun gode.
To, Malam Hussein Baba, mun gode da wannan kamar yabo da kai na cewa Arewa 24 tana ƙoƙari wajen wato kambama harshen Hausa. To, kamar da yadda ka sani, wannan gaskiya ne. Arewa 24 tana kishin harshen Hausa, kuma ita ce kusan tasha ta farko wadda take ta duniya ta Hausa. Kuma alhamdulillahi wannan tasha kowane lungu da saƙo na duniya tana nan. Kuma kamar yadda ka zo da yabo, to da Allah a ci gaba da zaƙulo irin waɗannan abubuwa ana gani, ba kuma yabo kawai ba. Idan an ga wani ƙorafi ko wani abu wanda ba a yi ba, to da Allah a fito da shi a faɗa ta shafinmu na yanar gizo-gizo domin mu gyara. Dan dai ku masu kallon mu, ku ne mu, mu ne ku. Idan babu ku, to abin da muke yi ba shi da amfani. Saboda haka duk wannan shirye-shirye na ilmantarwa da ake akan wannan harshe da duk abubuwa na koya sana'a da sauransu, duk ana yi ne don ku masu kallo. Muna alfahari da ku,